رمضان هلا، رمضان هلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. رمضان هلا، رمضان هلا، أهلا وسهلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu azumi, ‘yan uwa musulmi, Allah ya umarce mu da azumi kuma ya ba mu damammaki da yawa a cikinsa, waɗanda suke abubuwa ne Allah ya yarda a yi su, ba sa daga cikin abubuwan da suke karya azumi. Wanda da yawa za ga tambayoyin mutane suna maimaituwa akan wannan hukunce-hukunce na azumi, cewa yaya matsayin azumi na na yi kaza, yaya matsayin azumi na na yi kaza. Misali, mutum ya tambaye ka cewa malam, ni ne nake azumi kuma na yi brush, shin wannan brush da na yi ina jin ɗanɗanon wannan makilin ɗin a cikin maƙogwaro na, wannan yana da tasiri wajen lalata azumi ko bai lalata azumi ba? Malamanmu sun yi fatawa da cewa wannan baya karya azumi dan mutum ya yi burushi ya ji ɗanɗanon wannan makilin ɗin a bakinsa ko a maƙogwaronsa, wannan ba abinci ba ne. Inda za ka yi makilin sau 100 a rana ba za ka ji cikinka ya ƙoshi ba. Tunda baka ƙoshi ba kuma babu ƙasar da ake cewa in ka yi makilin ka ci abinci, to wannan baya daga cikin abubuwan da suke karya azumi. Ko mutumin zai asuwaki, idan ka yi asuwaki ka ji diddigar asuwakin tana makale maka a haƙori, to ko ka ji ta a maƙogwaronka, wannan bai yi tasiri wajen ɓata azumi ba. Ma'ana azumin ka yana nan lafiya ƙalau, babu abin da ya samu azuminka domin ka kasance ka yi asuwaki ko ka yi burushi, azumi na nan daram ya ku bayan Allah. Hakanan mutumin da aka ma allura, shin allura na karya azumi ko ba ta karya azumi? Malamanmu sun yi fatawa da cewa allura ba ta karya azumi, sai idan ƙarin ruwa aka yi mutum shine zai karya masa azuminsa. Kazalika amfani da inhaler ga wanda yake mai marar lafiya ne irin ta asma, ya ɗauka ya fesa a bakin saboda huhunsa ya buɗe ci gaba da rayuwa. Inhaler ba ta karya azumi saboda inhaler ba abinci ba ce. Wanda ke da matsala ta asma in ya amfani da inhaler, to wannan azuminsa yana nan, babu abin da ya samu azuminsa. Hakanan iyayenmu mata da suke gida suke yin turaren wuta domin sanyawa a ɗaki, suna jin mamaminsa a maƙogwaransu, wannan turaren yana karya azumi ko baya karya azumi? Malamai sun yi fatawa da cewa turare baya karya azumi, azumi yana nan, sawa'un turare da ake fesawa a jiki ko a shafa, ko turaren wuta ne wanda yake tashi da hayaki, wannan baya karya azumi, azumi yana nan daram, babu abin da ya samu azumin mai azumi. Kazalika mace wadda take sanwa take yin girki da itace wanda yake da hayaki, wannan hayakin idan ya tashi ta shaƙa ko ta je hura wuta a irin gidajenmu na talakawa, irin gidajen Malam Shehu, inda sai mace ta zukunna a ƙasa ta hura wuta da baki don itacen ta ya kama, to sai ta shaƙi hayaƙi ta zo tana tari oho oho oho, wannan tarin da ta yi da wannan hayaƙin ta shaƙa yaya suke a wajen azuminta? Azumin ki yana nan baiwar Allah, ibada kika yi wannan azumi. Dan kina azumi kika shaƙi hayaƙi na itace ba zai sa ki ƙoshi ba, ba zai sa kuma ki ce yanzu na ci abinci ba. Wannan babu laifi akan ki yar uwata, kina nan da azumin ki. Malamai sun yi fatawa akan azumin ki yana nan, babu abin da ya same shi. Hakanan mace wadda take girki, tana wajen girki ta buƙaci ta ɗanɗana abincin da take saboda kar ta sa gishiri da yawa ko kuma kada gishiri ya yi kaɗan, a zo an yi buɗe baki ana so a ci abinci, ya zama kuma wannan abincin baya da ɗanɗano baya da daɗi, mutane su dinga jin baƙin ciki sun yi azumi kuma ba su da abin da za su iya samun nutsuwa da shi wajen kaiwa bakinsu. Wannan babu laifi ga mace yayin da take girki ta ɗebo miya ta ɗanɗana da harshenta, ta yi haka ta ɗanɗana ta ji cewa ya ji gishiri ko bai ji ba, ko tana haɗa kunun zaƙi Ko tana haɗa soɓo rodo, ta ɗan ɗanɗana ta ji yaya zaƙin yake, ya ji siga cakwai cakwai ko bai ji ba. In ta ji sai ta zubar a gefe, ba cewa kai ki ɗanɗana kuma ki haɗe ba. In kika haɗe kin karya azumin ki da gangan, amma idan kuma kika zubar, to wannan babu abin da ya shafi azumin ki. Wannan al'amura suna yawan maimaituwa ga mutanen da suke da azumi, su dinga tambaya kansu cewa azuminsu ya karye ko bai karye ba. Haka mutumin da ya kwanta da rana, ko ya kwanta ko ta kwanta, sai suka tashi suka yi mafarki, musamman samari da 'yan mata jarababbu wanda ba su da aure kuma suna nan suna tunani, to waɗannan dan sun kwanta sun yi fitar da maniyi, azumin su yana nan, azumin su bai kare ba. Amma musulunci yana buƙatar kuma a nisanci yawan tunani da zai iya sanya sha'awa ta dinga motsawa, a kauce ma wajen mata. Ko mutum ya ce yana azumi, wai shi ba zai je majalisa a yi gulma da shi ba, amma bari ya kunna series ya dinga kallo, yana kallon fim ɗin Indiya da ake da Hausa, ko ke kallon wannan, haramun ne, ba kyau, yana tasiri wajen lalata ladar mai azumi. A nisance shi. Idan ka je ka jama kanka kai inzalin mani, to wannan kayi babban laifi a cikin azumi. Ya ke yar uwata ki daina, ya ke dan uwana ka daina, wannan ba daidai ba ne. A rungumi Qur'ani a watan Ramadan, a karanta, a nemi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shari'ar mu ta ba mu dama mu fahimci cewa waɗannan abubuwa ba sa daga cikin mubtilatu sawm, ma'ana ba sa karya azumi. Insha Allah ta'ala za mu sake faɗin wasu kuma a gaba, abubuwan da su kuma ba sa karya azumi su ma, da abubuwan da ma suke karya azumi, duka za mu ji su insha Allah ta'ala a darussan da za mu yi a gaba bi idnillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان